Ranki ba mu rabu ba, dan alƙawar namu bai cika ba. Ga zuciyata na jazaba, taho da sauri zo ki taɓa. Ki haƙuri, wataran za mu katari, ba rabuwa da saura na haɗuwa. So yayi mun kamun da wuri, amma fa sai kin mun uzuri. Duk dai da gona ban da kuɗi, amma da ke zan alfahari. In kika so, wataran zan kurɓi ruwa da za ni sha na ji sanyi a rayuwa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Inuwar Fasaha. Shirin da kan gayyato jaruman fina-finai, mawaƙa, marubuta, daraktoci da dai sauransu, da duk waɗanda suke da alaƙa da masana'antar. Shirin da ke zuwa muku a kan shafinmu na YouTube channel Kadaura 24 TV, ƙarƙashin jagorancin shugaban shirin Yakubu Abubakar Gwagwarwa, wanda ni Fatima Muhammad Idris zan jagoranci shirin. A madadin masu kallon mu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
To, ina godiya da yi mini barka da zuwa cikin wani shiri.
To, da farko dai masu kallo za su san da wa muke tare.
To, alhamdulillah, da farko suna na Sani Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da suna Bangis Ajibo, wanda nake a garin Kano. Wannan shi ne asalin cikakken sunana.
To, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu so mu fara sanin tarihin rayuwa a taƙaice.
Tarihin rayuwa ta a taƙaice, an haifan a garin Kano, unguwar Hotoro. Na yi makaranta a Hotoro Special Primary School, sannan na yi junior secondary na da senior secondary na a nan Hotoro. Sa'an nan na je legal na yi diploma, daga baya kuma na koma Sa'adatu Rimi NCE, wanda na gama a 2022.
Ok. To, da farko dai za mu so mu san ta ya aka yi ko kuma ta wace hanya aka shiga cikin wannan harka.
To, wani labari ne mai ɗan tsayi, amma dole zai zo a taƙaice. Dalilin da ya ja hankali na shiga harkar waƙa akan wata yarinya ne gaskiya. To, lokacin da muka ɗan samu saɓani da ita, kuma kowa ya riga ya sani da ita, saboda an ma laƙabin sunanta ake kira na da shi. Ana cewa wance ta ajiye. Na saye sunan saboda na alƙawarin ba zan ƙara bayyana sunan ba. To, ana kiranta da sunan nan, kuma mutane sai muka ɗan samu saɓani, sai muka rabu, sai mutane suke ganin kamar ko na yaudare ta ne, na ci amana ta. To, ni kuma abin yana ɗan damuna a rai, sai na samu wani aboki na lokacin a unguwa, ko muna harkar waƙa da su, suna harkar waƙa, kai ne abokin su ne. Sai ni mai bayani, sai ce, "To ai kawai kai waƙa ka sanar." Ce, "To ni da ba mawaƙi ta zan iya." Haka dai aka yi, aka yi, aka ce in je in rubuta waƙa. Na je ɗaki na zauna na rubuta, sai in ga ta Nura na rubuta ko ta wani mawaƙi. Haka dai na rinƙa yi, na rinƙa yi, abin da mu yana tafiya. Haka zo dai da yan buga buga dai aka buga waƙar. To, kuma na muka waƙar unguwa, mutane suka ce, "A Jibo ya waƙa, kuma gashi waƙar kaza kaza." Sai na ga saƙon ya kai inda ake buƙata an kai. To, kawai daga lokacin na ce, "To shikenan, ya kamata a gwada." To, mutumin da ya mun guidance na ci gaba da aiki na, wato Bi Muhammad Toto da kenan, ya mun guidance na ci gaba da aiki na har ta kai yanzu nake cikin waƙa.
To, zai kai adadin shekara nawa da fara waƙan ka zuwa yanzu?
A ni jariri ne gaskiya, shekara ta 2 zuwa 3 kenan za a harkar waƙa.
A cikin shekara 2 zuwa 3, adadin kamar waƙoƙi nawa kai?
Ba su da yawa, za a iya samun kamar guda 10, za su iya zuwa 15 haka, amma dai ba su da yawa gaskiya.
Ba su da yawa. A hakan ba an yi mai yawan kenan.
A hawa guda 10, wanda ya kaji wani iya da guda dubu kaza, wani ya ɗari kaza.
Sannu sannu ai ba ta hannun.
Yanzu aka fara ai.
To, daga farkon farawarka zuwa yanzu, shekara a cikin shekara 2, bayan wancan ƙalubalen da ya kasance shine na farko, wanda ƙalubale ne wanda ka fuskanta a cikin wannan harkar?
Eh, gaskiya idan wanda shiga harkar waƙa akwai ƙalubalen da zai fara fuskanta. Yanayin lokacin da ka zo ɗora waƙa, abin da baka saba ba, za ka ringa jin fargaba, shin in kai waƙan ma ta ya za a karɓe ta? Shin ya ma waƙa za ta tafi a gurin al'umma? Kai kanka ya ma murya ka za ta je wa gurin mutane? Irin wannan ƙalubalen dole zai dinga damun ka, saboda ba na manta lokacin da ita waƙar ta farkon nan, ba kowa nake kunna ba, sai irin amini wanda ka san zai tsiya dai Ko dai zage ka da a bayan idonka. To ire-iren su ake ɗan kunnawa. To kuma yanzu abin har ya kai ana ɗan ci ai da daɗi da daɗi da daɗi dai, har ta kai ta kawo yanzu ana ɗan kunna maƙota suna ɗan ji.
Wani waƙar da ka ce mu ɗan koma baya kaɗan, ta farko wadda kai ta akan ita wannan wadda aka ce ba za a bayyana ɗin ba. Za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikinta.
Ok, nake cewa ban miki laifi ba kika karyan alkawari, ta yaudare ni, ta ci amanata, ta sauya halinta, sun bar kamanninta na kasa ganewa. Wani da waƙa ta farko da aka fara yi, duba da yanayi a lokacin ba iya ba, aka dai dan samu dai aka dan gangan da aka haɗa ta.
To Allah ya taimaka. A cikin waɗannan waƙoƙin naka da kai, wacce ce wadda ka fi so a cikin su?
Eh, akwai wata waƙa da na yi wa suna Ba Mu Rabu Ba. Ita ma kamar labari ne isar da shi ga wata da muna tare da ita, sai muka ɗan rabu wasu lokuta, ba irin rabuwa a soyayya ba, ta bar gari ta koma wani gari, long time ba mu haɗu ba. Kawai ta ran sai tura mata da saƙon waƙar. To kuma saƙon ya ji, sunan waƙar Ba Mu Rabu Ba.
Ba Mu Rabu Ba. Ita ce waƙar da ka fi so a ciki?
Ni gaskiya dai na fi son ta cikin waƙoƙi na.
To ɗan rera mana mu ji ko ma za mu fi son ta.
Kisa a ranki ba mu rabu ba, dan alƙawarin bai cika ba, ga zuciyata na jazaba, taho da sauri zo ki taɓa, ki haƙuri wata ran zami katari, ba rabuwa da saura na haɗuwa. So yi mun kamu da wuri, amma fa sai kin mun uzuri, duk dai da gona ban da kuɗi, amma da ke zan alfahari. In kika so wata ran zan kurɓi ruwa da za ni sha na ji sanyi a rayuwa. Wannan ita ce ne waƙar Ban Mu Rabu Ba.
To a cikin waƙoƙinka, wannan ita ce waƙar da ka fi so?
Ni na fi so kenan.
So kenan. To wace waƙa ce wadda kuma mutane suka fi karɓar ta, suka fi son ta, wadda za ka ji an fi kunna ta, an fi yawan amfani da ita?
Eh, wasu waƙoƙi ne guda biyu suke tafiya a haka. Ɗaya ana ce mata Hubbi, ɗaya kuma Kainuwa. To su ne gaskiya waƙoƙin da mutane suka fi sanin su. Nan daga bayan na canza pattern ɗin waƙa na, da yanayin waƙa ne ni kaɗai haka, sai na mai da tsarin waƙa ta in yi ɗaya mace ta yi ɗaya, in yi ɗaya mace ta yi ɗaya. To ita waƙar Hubbi dai gaskiya ina tunanin ta ce waƙar ta kowace waƙa za a cikin waƙoƙi na.
Ita ce wadda aka fi so.
Gaskiya da ita ce wacce yawanci kowa ya ɗan sassanta saboda yanayin tafiya da ta yi a gurin al'umma.
Ok. To kana waƙa kamar irin kamar taron biki, event haka, akan je?
Eh, ina yi, ina zuwa gidan biki sosai, ina zuwa gaskiya sosai da sosai, don kusa tun da wuce ma na je gidan biki.
Ita wannan waƙa ta Hubbi da muka yi da ka faɗa, wadda masu sauraron ka, masu bibiyan ka, abokai, masoya suka fi saurara. To ita ma za mu so mu ji ta, ko ita ma mu ma za mu fi ƙaunar ta.
Ok. Kina ina hubbina, na baka buzun zauna, kina cikin raina, na kana ruhina, ki ce muradi sauya ruhi na gane suke ka bani mai alwashi ai dole.
Da a salonka na baya kana yin waƙa ne kai kaɗai?
Ni kaɗai kawai nake waƙoƙi na.
ba tare da mace ba. To me ya ja hankalin ka dawo kake yin waƙa tare da mace?
Akwai wani producer na da muke harkar waƙa da shi, ana ce masa Abubu. Shi ne ya zaunar da ni, sai ce ya kamata mu canza salon waƙar da irin wancan da muke yi, mu koma yin irin wannan, saboda da mun gwada waƙar Hubbi a lokacin muka sake ta, sai ta karɓa gun jama'a. To ko tun daga lokacin, dama ana yin abun ne saboda abun da mutane suke buƙata, to kawai sai muka ci gaba da ɗora akan abun da suke buƙata.
To kamar akwai mawaƙa waɗanda za ka ga da zarar sun zo sun saka kiɗa, to baiti zai ta zuwa da amshika a ta yin shi. To ko kuma waɗanda rubutawa suke, wani salo ka ɗauka daga cikin waɗannan salo?
Gaskiya ni duka biyun ina yi. Ina da waƙoƙin da ni nake yin amshi da amshi, sannan baiti da baiti, ina kuma yin masu daidai daidai. Su ne yanzu guda biyu salon da na fi, saboda akwai wata waƙa ta Zancen Gaskiya Ita ma haka ne, amshi ne da amshi, sannan sai baiti da baiti.
To a cikin waƙoƙin naka akwai kamar bidiyo haka waɗanda aka yi musu bidiyo, tun da harkar taku ta abu ne, ko kuma akwai waɗanda aka ɗauke su aka yi fim da su aka sa su a ciki?
Gaskiya da yawan waƙoƙina an yi musu bidiyo, kuma ni ma na yi bidiyon wa'insu, don yanzu haka ma ina shirye-shiryen fara yin bidiyon wata waƙa ta nan da wasu 'yan lokuta, inda ina da sassaita al'amura.
To kai ne kake hawa kan bidiyon ko kuma wani ne, ko kuma a cikin fim ne ake saka ta?
A'a, zamani yanzu ya riga ya canza. Yanzu yawanci ba ake sa waƙoƙi a cikin fina-finai ba, in dai ba ku kuke da fim ɗin ba ko kuke da uwa da makarɓiya a gurin ba. Saboda yanayi ya kai mawaƙan sun yawa, sannan masu kallon su ma sun ɗan waye, ana zuwa a kalli abu a YouTube direct, ba sai mutum ya je yana jiran fim ba. To yanayi ya canza, mu muke bidiyon mu da kanmu, ko waɗansu da ba sa daira su karɓa su kuma su yi bidiyon don a tallata aikin.
Kai ne dai kai kake yin bidiyon ka da kanka?
Eh, ina yi kuma ana yi. Eh, ina yi, ina ɗora a channel ɗina.
A cikin mawaƙa da muke da su, mawaƙa da yawa, akwai wani mawaƙi ne wanda kuka taɓa yin waƙa tare da shi, kamar waƙa ta haɗaka?
Eh, suna da yawa, amma dai wanda aka fi sani shine Hamisu kenan. Mun taɓa wata waƙa da shi, So Makaho. Mun yi waƙa da shi, So Makaho.
Wani baiti ka yi daga cikin waƙar?
Shi ke fara magana, yake cewa Bireka ne tare da Bangis Ajebu mai waƙa. To sai ke fara yin irin baitukan nashi dai ban riƙe ba, inda ya sauka ni kuma sai nake ɗora, nake cewa wani sa'in suna da daɗi, wani sa'in suna da haushi, har mutanen da ke Maraɗi su yana sa su allawashi. Na yi sa'a Bangis Ajebu na samu kyau na asali. Haka dai, ban dai riƙe ba dai, haka na rinƙa ɗan tafiye da waƙar dai.
Da shi kaɗai ne kuka taɓa yin waƙa?
Gaskiya dai a matsayin babban mawaƙi shi kaɗai ne, duk sai dai normal irin daidai da ni haka.
Masu tasowa.
Yawwa, da mu da mu da mu amma.
To a cikin wannan harkar da kuke ta harkar Kano gaba ɗaya, mawaƙa da ɗan fina-finai, akwai wani fim da ka taɓa shiga ne ka fito a ciki kai wani?
Na taɓa shiga fim sau biyu tabbas. Na fito a fim su. Akwai wani fim da ake yi, Haske, series ne a arewacin ta gwara suka shi ne, yan makaranta ne. Na fito, amma dai ba su fara sakin shi ba. Sai wani Kurmin Baki, shi kuma wani ne jarumin fim ɗin, amma su ma duk fina-finai ne irin na YouTube da ba normal fina-finai ba da ake haska a sinima.
To wanne ne na farko a cikin wanda ka fara yi?
Hasken na fara yi.
To wane irin gudunmawa ka taka, ko in ce wace irin rawa ka taka a cikin wannan shirin na Hasken?
Eh, na fito ne a matsayina na ɗan makaranta, boarding school ce haka, irin private ce, boarding ɗin 'ya'yan masu kuɗi. To duka makarantar su aka casting ɗin jarumai da suke yanayin irin haka haka. To a cikinsu akwai kuma 'yan iska irin masu dada da wani waye. To mu ne 'yan ajin a hostel ɗin mu, mun ga baki ɗayan ajin mun gagara makaranta, mu ne 'yan iska, mu muke muke haɗuwa mu haɗa rigima. To ni ma 'yan dadan na tare ta sa kawai na shiga cikin sauran, eh.
Ka shiga ka taka gudun.
Ni ma je na nuna ni ma fa zan iya zama ɗan iskan nan, amma ba a gaskiya ba ɗan iskan ba ne.
To ai dama shi fim ana yin sa ne domin wani abu wanda kake ganin mutum yana yin shi ba mai kyau ba ne.
Yawwa, saboda jan hankali.
Domin ka ji hankalin shi dawo kan.
Yawwa, gaskiya ne.
To shi ne wannan gudunmawar da ka taka kenan. To shi kuma wancan fim ɗin je kan shi wanda shi ne ka ba da gudunmawa kake jarumin fim ɗin. Shi kuma wace irin rawa ka taka?
Eh, wancan a wani shegen ɗan soyayya na fito. Eh, dan ina son fim ɗin saboda akwai wasu burakurai da na fito a ciki ya mun daɗi. Ɗan soyayya ne na fito, ina soyayya da wata yarinya, babata ta mutu, tana gurin kishiyar baba su kenan ko? Ita kuma kishiyar babar ta tana da wata yarinya, ita kuma so da lallai sai dai in auri yarinyar. Ni kuma a gidan masu kuɗi ne, ni kuma ban da baba. Ita kuma maman ba ta son yarinyar saboda talaka ce yar, ana ganin kamar mu muke ɗaukar ɗawainiyar gidansu, muke ta fama. Ita kuma so da ke ita ma sai na auri yar wata ƙawarta. To dai aka ga hudun ake ta ƙalubale da yake kuma serious ne mai dogon zango ne, har yanzu bai ƙare ba. Da ina ji season 1 ma muka gama ɗauka, amma fara haska shi yana ana haska Ba a ban ga yadda labarin da zai kare ba, amma dai ai haka muka tsaya.
Ana kan yi ba?
Ana kan yi.
To a cikin shi wancan fim ɗin, kamar da wace jaruma ce wadda take ita wannan wadda kake so ɗin nan?
Eh, wata jaruma ce, Zainab. Gaskiya ba wata fitacciyar jaruma ba ce, ita ma dai jarumar irin ƙananan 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 fina-finai ita ce jarumar gaskiya.
Irin dai jarumai ne sababbi.
Eh, upcoming ne, dai sababbin jarumai ne, yan uwan juna ne mu da su.
A matsayin ka na mawaƙi, sai ka tsinci kanka kuma a wani ɓangare, duk da daidai ɗaya ne, ɓangaren jarumta na fim, ka fito a cikin jarumi a fim. A wani yanayi ka tsinci kanka a wani lokaci na farko?
Eh, gaskiya dai abun ya dan ban wahala, saboda duba da na saba waƙa ina zaune a cikin studio ba wanda ya gani, ruwana ne in yi a zaure, ruwana ne ne a tsaye, don ma dai yanda ne dai kawai murya ake buƙata. Shi kuma jin a wani abu ne da za a dinga sawa ana yi, a ce wani a tsaya, dawo baya, a yi kaza, a yi waye, abun ya dan ban wahala. Ranar farko da aka taɗa wainin nan da ni na wuni a saki bai ba, a dawo a yi, in je gida in ce kai, ba zan ƙara shiga da kan nan ba saboda gaskiya da wahala. To kuma dai da gobe da gobe ne, amma duk da haka gaskiya bata zama a jikina ba, saboda ban fiye son yin ba gaskiya. Irin ana ɗan yin gayyata ta fina-finai haka, ban fiye zuwa ba. In ka ga na je, sai dai ina jin nauyin mutum ko kuma ina da kyakkyawar alaƙa da shi, sai in je in ɗan yi.
Saboda wancan wahalar ke.
Eh, saboda abin gaskiya za a yi yawo ne a rana da ko wani mai suke ce mai reflector a zo a kara ma wani haske, abin ma dai je wani iri, amma ba studio kana zaune a cikin fanka ka baka da damuwa, shi ne duk ɗaya.
To kuma bayan wannan wahalar da ka sha a karo na farko, kai wancan, kai wancan, kai wancan, to shi wannan fim na biyu, a karo na biyu, me ya ja hankalinka ka shiga cikin fim ɗin?
Gaskiya abin da ji hankali na, a producer fim ɗin shi ne wanda ya fara biyan kuɗi akan yin bidiyon waƙa na farko, ba na mantawa. To kuma fim ɗin sa ne ya kira ni, ce na fim ina so kai za ka zama jarumin fim, ka dace da kaza da kaza. Sai na ga bai kamata wanda ya maka rana kai maka kasa yi masa ba, tunda in kuɗi ne banda kuɗin da zan bashi, to da wannan dama ko zan yi amfani shi sa kawai na shiga fim ɗin da yi masa, kuma sai na ga abin ma ya yi daidai. Amma shi ne abin da ya sa gaskiya na shiga, ko dan dai ya yi min nima ya kamata ni ma ne mai.
Ya yi maka rana, kai ma sai
Yawwa, kada in je in mai dare a ga babu daɗi.
To shi wannan wanda producer ɗin fim ɗin da ya ɗauki nauyin wancan waƙa naka na bidiyo na farko, wanda producer ne?
Sunansa Yaya Abdul, Yaya Abdul ake ce masa.
Yaya Abdul.
Eh, haka ake kiran shi gaskiya.
Wannan shine sunan shi, ban da wani suna?
Gaskiya ni da yake dama tun asali mun haɗu ne irin a wani gidan biki, to da ɗan Hausa na san shi. To kuma sai yake cewa yana da kamfanin harkar fina-finai a Gadon Ƙaya, wane ne wane ne da haka dai. Abin ban ɗauki abin serious ba, kuma dai daga baya na ɗauka. Amma ni gaskiya Yaya Abdul ne za na gaya musu, kuma haka na ga yana rubuta a ayyukansa idan yayi.
To mu koma batunmu na farko akan harkar waƙa. A cikin harkar waƙa, wani irin nasara, wace nasara ka cimma wadda a cikin waɗannan shekaru da kake ganin shi ba za ka manta da shi ba a wannan lokaci?
Gaskiya alhamdulillah mun samu nasarori sosai waɗanda wasu ma ba za su irgu ba, saboda akwai mutanen da sai ka zo ma su kun yi mu'amala da su kamar suka gane ma sanadin waƙan ne ma yasa suka zo gurinka kuke mu'amala. Akwai guraren da yanzu idan ka ji kana zuwa ka ji ana a jego a jego, sai ka rasa ma mutum ina ka san sa, zai ma alfarma, zai ma waye. An samu nasarori sosai, kuma alhamdulillah ana samun kuɗin kashewa a ciki, ana ɗan sa riga, ana sa wando. Kin ga ai alhamdulillah an samu nasarori ma gaskiya.
To bayan nasara, duk nasara tana tare da ƙalubale. Wani irin ƙalubale ka fuskanta wanda ba za ka manta da shi ba, wanda abin ya maka ciwo haka?
Gaskiya wani ƙalubale ne guda ɗaya, shi kuma tsakanina da waɗansu mawaƙa. Ta rana sai ka gayyace mu wani gidan wasa, muka je gidan wasa, a fuskar kan nan wani rimi rimi a zo, a wani ya zo, ka zauna ka zauna, ko sai je ga MC cewa duk duniya kawai kare suke ɗora na kullum kan ne wasa. Kuma a lokacin kusan in aka raba masu kallon biyu, ɗaya da rabi duk danne suka zo. Sai ya hana shiru shiru, suka ya wani, nace a ku bari a yanzu muka zo, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ƙarshe ma dai har sai da hayaniya ta ɓalle a gurin da suka fuskanci ɗora ne ba za a ba abin ya ji dawo da aka samu matsala. To wannan abin gaskiya da aka yi ba na manta da abin nan, ban ji daɗi ba gaskiya.
A ɓangaren harkokin rayuwa, Na yau da kullum, wani irin abinci ka fi so? Wani ta maka shi yanzu ko ka ƙoshi sai ka ɗora.
Kin sa na yi ta sha'awa. Gaskiya ni abinci ina ƙaunar tuwon shinkafa miyar kuɓewa. Shi ne abin da idan ina ci ba ma na gane cewar fa na ƙoshi. Na ta ci kenan wallahi. Ai ko aure inda muke miyar kuɓewa ba sai an samu matsala. An sai kin je kin koyo.
To bayan ka gama cinyewa kuma, da wani kalar lemo za a ɗora da shi?
Jan lemu ne.
To kala ko wace kala ta fi?
A black and white, an yi son baƙi da fari kawai. Na komai baƙi da fari ya fi.
A haɗa su.
Shi ne kawai, an ka sa baƙin abu ka fi kyau.
To masha Allah. To Allah ya sa da mu da hasken ba ba.
Amin dai amin.
Saƙonka na ƙarshe zuwa ga masoyanka, abokai, 'yan uwa, abokan arziki.
Eh, ina musu albishirin cewa a karo na farko na yi album. Zan sa shi a YouTube channel ɗina Bangis Ajebo TV, zan sa shi a Audiomack ɗina Bangis Ajebo, sannan kuma ga masu bibiya ta za su iya samu na a TikTok ɗina Bangis Ajebo, saboda akwai album da na shirya mai taken suna Zuwa da Kai. Wannan karan da kaina na zo. To ina musu albishir, insha Allah suka saurari wannan Zuwa da Kano za su ji daɗi sosai da sosai, saboda akwai abubuwan da tanada a ciki insha Allah.
To masha Allah. Ina godiya. To masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da mawaƙin mu na yau, Sani Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da Bangis Ajibo. A madadin shugaban shirin Yakubu Abubakar Gwagwarwa, sai editan da ya tace mana shirin Nura Abubakar, ni da na gabatar da shirin Fatima Muhammad Idris nake cewa mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu.